Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan zamu bayyana muku wasu sirrika da suke gudana a cikin masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma a ɓangaren wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, ko mu ce manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, Momee Gombe da kuma Aisha Izzar So, waɗanda suka yi suna a cikin ƙanƙanin lokaci, ko kuma mu ce wanda ita kanta Aisha Izzar So ta yi kuka ta yi suna a cikin ƙanƙanin lokaci. A cikin abubuwan da suke gudana a yanzu, ran Momee Gombe ya ɓaci, inda ta yi kuka wurjanjan da idanunta, inda kuma ta yi matuƙar takaici kuma ta yi matuƙar jan haushi da abubuwan da ake mata laƙabi da shi, musamman ma akan sirrikanta da ake matuƙar tona, kuma akan yama ɗiɗi da terere da ake ta yi da al'amuranta na yau da kullum. Inda wasu da yawa suke ta zazzaginta, wasu kuma da yawa suke ta zarginta ta ɓangarorika daban-daban. Wannan abu ne yasa wato Maryam, ko mu ce wato Aisha Izzar So, da ita da Momee Gombe abin yake matuƙar ƙona musu rai, duk da an ɗauke Maryam Yahaya a cikin batun. Sai dai Aisha Izzar So ita ta ce ko a jikinta, kuma wannan abu ba zai taɓa damunta ba, kuma ba zai dinga damunta ba, don haka ita za ta dinga rayuwarta ta yau da kullum, kuma za ta ci gaba da al'amuranta. Sai dai wato jaruma Momee Gombe abin ya fara damunta, kuma ba komai ne ya fara damunta ba sai ya maɗiɗi da ake ta yi, da zantattuka da ake ta yi, da gulmace-gulmace da ake ta yi, da tonan siriri da ake ta yi wato a kanta. Inda wasu da yawa suke ta maganganu a kanta, kuma wasu da yawa suke ta cewa wato tana yin abubuwan da bai dace ba, musamman ma akan lafazanta da kuma kalamanta da kuma yanayin ɗabi'arta da kuma halayenta da kuma yawan fina-finan da take hawa da kuma waƙoƙin da take hawa. Wasu da yawa sun fara cece kuce a kanta, inda wasu da yawa suke ta maganganu wato a kanta, kamar wato ya za a yi daga shigowar ta harkar fim dududu bata wuce shekara 2 zuwa shekara 3 ba, amma ta yi sunan da matan da suka daɗe suna yi bata yi ba, ba. Wasu da yawa sun fara zargin cewa tabbas wato Momee Gombe akwai abubuwan da take aikatawa wato a ɓoye, ko mu ce ko kuma a sirrance, domin wasu da yawa sun fara zargin ta akan hakan, domin sun ce babu ta yana za a yi, duk da bazawara ce ita, ta shigo a cikin ƙanƙanin lokaci ta suna ta bar wato tsofaffin jarumai. Inda wasu da yawa suka kawo wato misalai kamar haka, inda suka ce idan kyau ne ai bata kai Fati Washa ba, ya aka ɗauki aka ajiye Fati Washa, ita aka ajiye aka ɗauke ta? Sannan kuma ina aka bar Hadiza Gabon, ina aka bar Rahama Sadau, ina aka bar Jamila na Gudu, wato wacce aka fi sani da Jamila Umar? Sannan kuma ina aka bar, ina kuma sannan bugu da ƙari ina aka bar Hauwa Waraka da dai sauran wato ragowar jarumai? Inda aka yi ta cece kuce akan hakan, kuma ake ta faffaɗan maganganu da yawa akan haka dangane da yanayin sunan da ta yi, inda wasu da suka fito ɓaro-ɓaro suke cewa tabbas akwai halin da take kuma akwai abin da take aikatawa. Hakan da yasa jarumai da kuma furodusosi har ma da daraktoci da kuma manyan mutane suke yawan neman ta. Haka zalika ita kanta Aisha Izzar So mutane da yawa sun fara faffaɗan maganganun nan a kanta, sai dai ta ce ko a jikinta, kuma wannan abin ba zai dame ta ba kuma ba zai dinga damun ta ba. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma ina 'yan kasuwa waɗanda suke so za mu tallata musu hajojin su, su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima, kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke sha'awa za a yi musu waƙa kamar waƙar aure, ko kuma wato waƙa ta soyayya, ko kuma waƙa akan business ɗinka, ko kuma waƙa wacce ta danganci wani abu. Ku sani cewa ku kanku idan kuna buƙata za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina wayanda suke amfani da YouTube channel ɗinsu ya samu matsala? Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wannan babban jarumai da kuke gani kamar haka, wato Momee Gombe da kuma Aisha Izzar So. Sai dai a yanzu ba mu da cikakken lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun sirrikan jaruman Kannywood baki ɗaya, mata da kuma maza.